Sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zuciyar Rima kashi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Kafin ciki na ya isa haihuwa har sun canza Zainab mai biyayya a wuri zuwa wacce dole miji ya bi ta a bisa ra'ayinta. Aikan Faruk ya ce ban isa ba, ni kuma na ce na isa har na yi yawa. Idan kuma ya matsa sai na cire cikin nan, dama ya takura ni saboda na samu ƙawaye na ta zuga ni akan kada na sake haihuwa saboda zan tsufa. Tafiyar siyasa yi min wuya, a daina yi da ni saboda ƙarancin shekaruna da kyawuna yasa na samu muƙamin da nake kai. Shawarwari marasa tushe da makama wanda inda na yi nazari tsaf hasada suke yi min saboda yawancinsu ba sa da aure, kamar zaman kansu suke yi. Ni kuma na zauna daram akan bayanansu. Muka yi ta faɗa da mijina mai yawan yi min uzuri da fita sabgata, amma zan cire cikinsa ya sa ya sake kwantar da kai. Na jure saboda halina ya saka ni a gaba yana hawaye tare da rarrashina na kada in kashe ran da bai san me ke faruwa ba. Har sai da ya ga na haƙura da zancen, na ce zan haife shi, amma bisa sharaɗin ba zan shayar da bebi nono ba saboda ban shirya tsufa ba. Bawan Allah ya amince, muka soma rayuwa ba yabo ba fallasa. Gidana kuwa ya zama gidan ƙawaye domin a koda yaushe zarya suke zuwa wurina yayin da zan tarbe su mu yi ta hirar siyasa har dare kafin su tafi. Idan sun zo bin da lokacin Faru sai sun tafi, sannan nake waiwayansa. Hakanan zai amshe ni ina ƙoƙarin tunatar da ni illar abin da nake yi. Ni ko ina rintsa ido tare da hasko hassada yake yi min kamar yadda ƙawayena suke sanar min. Lokacin haihuwa na yi aka yi min CS wanda da kaina na tsara hakan duk saboda kada na tsufa a bisa shawarar shegun ƙawayena. Na haihu da kwana 3 na gudu daga asibiti. Na bawa Faruk leta na cewa na shayar da yarona na kwanaki 3, da haka idan ya kai shi gidan reno ko samun mai renonsa to ya sanar min in dawo mu ci gaba da zama domin na gama bashi nono. Cak mami ta dakata tana kallon fuskar Rima da ya jike da hawaye. Ta girgiza mata kai, hawaye na zubo mata, ta ɗora. Faruk ya haifo ɗan halak don bai neme ni ba ya kawai Sadiya yaron. Inna ta yi ta masa faɗa bai ce komai ba, kamar yadda Sadiya ke sanar min. Abba na yayi nisa duk da bai ce komai ba sai ajiyar zuciya. A ƙarshe suka ba shi rashin gaskiya tunda ya ƙi magana suka soma nema na. Ni kuma na yi nisa da ƙasar domin Dubai na koma na tare. Ba damuwar komai sai abin da ba a rasa ba. In na tuno kyakkyawan yaro na mai kama da Faruk sai in sake wanda na samu labarin ya ci suna Abdulbasit. Na yi farin cikin jin ya cika min alkawari domin tun kafin mu yi aure nake sanar da shi ina son sunan matuƙa. Yakan ce sai ki haifa min yayin da nake kulle fuska wai na ji kunya. Wannan daɗin da na ji ya sa na kira shi ya ɗauka, amma yana jin murya na ya kashe tare da turo min saƙon ya sake ni saki ɗaya. Tashin hankali. Ai da na kai safe saboda tashin hankali. Sai duk yadda na so in dawo gida Najeriya a washe gari. Hakan bai samu ba. Sai da na samu kwanaki 3 saboda matsalar hazo. Na iso ba kunya na doshi su inna da kuka. Da kuma ina sanar da su ya ci amana ta. Ya ratsa wa daɗi da ummi ƙasa a ido don ya ga ba sa raye. Shi ne ya tozarta musu ni. Su inna dai sai baki suke bani, a nan na zauna har tsawon kwana 2. Amma ban saka Faruk da ɗana a ido ba. Ashe tun da ya ji na iso ya zo ya ɗauki Sadiya da yaron. Ya miƙa shi gidan shi inda ya ɗauko mata ƙawarta Maryama take taya ta reno. Sai ya yanke zuwa gaida su inna sai a waya duk dan kada mu haɗu. Inna da Abba sun yi min ƙoƙarin sasanta mu amma ya hau dokin naƙi inda ya ce ya bar wa 'yan siyasa ni su yi min abin da ya kasa yi min. Jin wannan kalma ya sa ni fushi na koma ɗaya daga cikin gidan da daɗi ya bar mana. Na tafi Bauchi na ɗauko Hafiz. Lokacin ya soma karatu a jami'ar Bauchi. Na dawo da shi Abuja na fita sabgar Faruk. Amma ban da su inna da Sadiya domin har sukul nake binta mu hira. Yayin da Maryama ƙawarta za ta yi ta jin haushi kuma a wurinta nake jin labarin Abdulbasit wanda lokacin nake jin son sa fiye da tunani. Haka take turo min picture nasa duk da motsinsa ba tare da Faruk ya sani ba. Saboda ya ce ko da wasa kada ta kai min yaron. Haka ni ma kada in so inda yake. Shi yasa ya ƙi dawo da shi wurin su inna saboda ina yawan zuwa. Don wata rana kwana nake yi a can.
Saboda mahaifana ne na gari, don ba su taɓa nuna min ɓacin ransu akan ƙin shayar da Abdulbasit da na yi ba. Wannan tsana da nake kan gani a wurin Faruk shi yasa na janye jikina daga zuri'arsa ta fannin daina kawo masa ziyara. Sai dai in kira su a waya ko su kira ni suna son jin abin da ke hana ni zuwa. Sai dai in ce ba komai, aikin ofis ne ya riƙe ni. Su yi min fatan alkhairi. Hakika ina kan alfahari da addu'o'in mahaifan Faruk, domin bayan iyayena su ne suka cike min gurbinsu ba tare da gajiyawa ba. Suke ɓata lokacinsu wurin yi min addu'ar samun nasara, wanda har yau ita ce ke bibiya na. Shi yasa da muka rasa su na yi kukan da ko ummi na ban jin ta yi kamar sa. Allah ya gafarta wa iyayenmu baki ɗaya. Amin. Rima ta amsa tana mai sake lafewa a jikin mami. Shafa kanta ta ɗora da cewa, sanda na cika shekaru 2 ina zawarci sai na yi aure da wani ɗan uwana. Sai dai zaman wata 2 muka yi na kashe auren saboda rashin iya mu'amalarsa da uban ƙazanta da dai abubuwa da ban saba gani a wurin Faruk ba. Ai kam na sha zagi wurin dangi saboda ban ɓoye abin da ya sa na kashe auren ba, wanda a kotu aka yi na biya shi sadakinsa duk wani ƙaunar da ke ikirarin yana yi min. Wanda tsaf na gane saboda dukiya na ne. Ina tsoron kada wata rana ya kashe ya mallake komai nawa. Domin na hasko auren ma Fulani da wasu cikin dangi, wanda sai da muka rabu maganganu ya soma fitowa. Abin dai zarkunya. Lamarin da ya sa na ɗauke ƙafa daga zuwa gare su, sai dai su zo na yi musu alkhairi. Zumuncin mu yayi rauni sosai, amma ban damu ba saboda ina da su Abba da kuma ƙanina Hafiz, tare da dangin mahaifiyata da suke garin Suleja. Dota, in taƙaice miki, a cikin shekara 1.5 na yi aure sau 3, amma ba wanda nake ciki kwana wata 2 masu kyau gidansa nake barinsa saboda ba sa da hali irin na Faruk. Wato tausayi, iya tattali, kyautata wa iyali, yi min so mara algus, sai uwa uba tsafta, wanda aka ce cikon addini ne. Kuma duk fitowar da nake yi, Faruk bai taɓa nuna sha'awar koma da ni aurensa ba. Lamarin da ya tashi hankalina na soma rama, rama da yawan zazzaɓi. Kuzari na ya ragu matuƙa saboda yawan tunanin hanyar da zan bi na koma auren managarcin miji irin abinku. A wani yammaci na ranar Laraba, Abba ya kira ni, na zo a nan na haɗu da Faruk. Ya sake zama ɗan gayu da cika haiba. Na gaida shi cike da girmamawa. Ya ku amsa cikin fara'a. Har yana tsokana ta da sunan sanata Dubi. Na yi dariya tare da amsa da Allah ya amsa. Saboda wannan matsayin nake fatan na kai a fagen siyasa. Daga nan Abba ya sanar min da ya kira mu domin ya sanar da mu haɗin kan mu yake burin gani kafin ƙasa ya rufe idanuwansa. Ko da ba ma tare da juna a matsayin ma'aurata, inda hali mu zama tsintsiya maɗaurinsa ɗaya ta hanyar haɗa kasuwancinmu kamar yadda suka yi da daɗi na. Mu faɗi tare mu tashi tare shine cikar burinsa. A take Faruk ya ce ba komai dan ba mu raba ba. Ni ma na ce shine jagoran dukiyarmu zuwa sadda Hafiz zai kammala hankali. A bashi nashi, ni kuma na mu ci gaba da juyawa tare. Ai kam Abba ya farin cikin jin mun jima da haɗa lamarin. A ƙarshe ya sake neman Faruk da ya koma da ni ɗakinsa, ya ce a'a. Maryam ta ishe shi don lokacin ya aure ta. Haka umminki ita ma ta yi aure. Domin rana ɗaya aka ɗaura musu aure, amma ban samu halartar bikin ba don ba na ƙasar. Abba ya rufe ido ya min faɗa mai shiga jiki. A ƙarshe ya gargaɗe ni da sake yin aure in fito, tunda wanda nake yi domin sa bai san ina yi ba. Haka yawan aure-aure na haifar da kamuwa da larura ba tare da an sani ba a aure mai ɗauke da cuta. Ya roƙe ni da in yi aure managarci na matuƙa raba, wanda zai yi haƙuri da komai na ji ko na gani, domin jigon auren kenan haƙuri. Hakan na yi wa kaina faɗa domin tsoron kamuwa da cuta ya ishe ni. Shi yasa da na sake yin aure sai na kai zuciyata nesa, na cire burin auren mai ɗabi'u irin na Faruk. Sai kuma Allah ya taimake ni na sami mai kusan abin da nake so. Duk da bai zo kwabo kwabo da kwabo ba, amma ina jin son sa tare da burin zama da shi har mutuwa. Sai dai matsalar da na so mu fuskanta ya sakar min da gwiwa, wato na uwar gidansa. Duk da ba wuri ɗaya muke tare ba, amma ta cutar da ni ta hanyar yi min mugun asiri. Na yi ta ciwo, siyasa ya gagare ni, balle harkar kasuwanci. Na kwanta jinya tsawon shekara 1 da wata 2, zuwa sadda mai gida zai gano bakin zaren da kansa, inda ya ji da kunnensa tana wayar labarin.
Wuyar da ta jefa ni ciki, don mijinta ya gaji da jinyar ta ya sake ni. Aikan bai ƙasa a gwiwa ba, ya zama neman min magani bisa jagorancin Faruk. Saboda sanadin ciwo na ya kau da komai, ya zama aminin mijina. Sun yi namijin ƙoƙari saboda asiri a ruwa ta saka, amma haka nan suka jajirce. Tare da taimakon malamin wanda yake kaka ne ga mahaifin Faruk. Na warke sarai, sai rashin haihuwa ya kunno kai. Domin a lokacin na ji son in haihu da Ambasada Bello Marwan, sai dai shiru ba labari. Har shekaru ya ja. Zuwa lokacin duk an haife ku, kun kuma sani a matsayin ƙawar umminku mai ba su shawara a dukkan lamuransu, musamman harkar business ɗinsu, sannan abokiyar kasuwancin Abi. Na jajirce, na dasa ƙaunata a zuciyar Abdulbasit, wanda nake kan alfahari da hakan. Sai dai Faruk ya ja min kunne akan kada in sake na sanar da shi ni ce mahaifiyarsa. Idan kuma na yi kurin aikata hakan, ya rantse sai ya hukunta ni ta hanya mafi muni, inda zai sanar da kuma labarin da za ku tsane ni har Abdulbasit ya ji bai son ganin fuskata. Haka ya sanar da su umminki kada su sake su buɗe wannan sirrin, saboda ya jima da yi wa Abdulbasit uwa, wato Maryama. Na tsorata ainihin domin har kwanciya ne a asibiti. A ƙarshe na amsa ƙaddarar da na gina samuwarta da kaina. Kuma a wannan lokaci na fara dawo cikakken nutsuwata. Na fita sabgar ƙawayen da suka janyo min masifa. Na koma rayuwa ni kaɗai bisa jagorancin mijina da shawarwarin Faruk da Sadiya. Har ma na soma gane menene kisa da iya tattalin miji. Saboda abokiyar zamana makura ce na gaban kwatance. Hakika na ɗauki darasin rayuwa a zamana da ita, kuma na gane fari da baƙi. Na zama mai maida komai nawa ga Allah, wanda babu wani abin taimako da gaskiya tamkarsa. Ya Allah, ka ƙara ba mu kariya daga cikin taskar kariyarka. Amin. Rima ta sake ambata a karo na biyu tana kallon fuskar Mami. Dota, ina cikin wannan hali na neman haihuwa, sai kwatsam na samu rabo, amma mai wahala. Duba da yadda na manta yadda renon ciki yake da kuma girma da ya so mu kama ni. Sanda na fito mana, wato ambasada ya kamu da ciwo, wanda aka fitar da shi waje cikin gaggawa. An tashi da shi da kwana 2, naƙuda ya kama ni. Wanda damuwa ya janyo shi aka yi min CS, aka cire yara biyu, mace da namiji, sai dai fir suka ƙi shan nono. Sai a lokacin abin da na yi wa Abdulbasit ya dawo min. Na yi ta kukan fili da zuciya. Haka yaran nan suka rayu ba nono sai madara. Suna da shekaru 5 a duniya mahaifinsu ya rasu. Domin tun ciwon nan bai warke ba. Sai dai samun sauƙi na Allah, don ciwon zuciya ne ya kama shi da ranar tsaka. Ya yi ta faman jinya a waje da gida Najeriya har zuwa sada mai rabawa ya amshe kayansa. Ya bar mu da tarin kewa saboda duk inda miji na gari ya kai to ambasada ya kai. Har yau ina kewarsa tamkar da kewar Faruk ya kasa barin jiki da ruhina. Bayan wucewar shekaru 7, domin yanzu Hussaini na da shekaru 13, suna boarding school ne, shi yasa baki gansu ba. Ta wannan lokaci na ji son sake komawa auren Faruk ko da in gyara kurena, saboda yadda nake hango damuwa a fuskan Abdulbasit duk in ya ziyarce ni. Ina son in tambaye shi damuwarsa, amma na tabbatar ba zai buɗe min ba. Duk da muna da sakewa da juna, sai dai na fahimci yana da zurfin ciki. Na ƙuna bana tsoron kauri, shi yasa na ji ko me zai faru sai dai ya faru, amma sai na dawo da yaro na cikin jikina. Idan ya gane muna da alaƙa mai ƙarfi, zai sanar da ni damuwarsa. Sai dai kafin in tambaye shi, na yi nasarar gano damuwarsa. Wato ciwon so ke damunsa, wanda bai da magani sai haƙuri. Domin burin ransa ta yi masa nisan da ba za ta taɓa zamowa mallakin ruhinsa ba har abada. In ba mutuwa ce ta gifta ba, wacce ba wanda ya san gawar fari sai Allah mai iko akan komai. Na zama sanata shekaru 2 da suka wuce. Allah ya amshi bakin Faruk. Haka siyasa ta da ke adawa da ita ta yi masa rana. Domin shekarar da na haifi twins, kayansa suka faɗa koma custom, suka yi masa yawo da hankali. Ya yi ta asarar kuɗaɗe ba biyan buƙata. Ga mijina ba lafiya balle ya shige masa gaba. Dole ƙanwar naƙi ya zo gare ni. A take na ɗaga waya a gabansa ne magana. A abin da bai ci awa 2 zuwa 3 ba, aka saki kayan. Ya yi ta murna. Na dube shi. A yau siyasa ta ta yi maka rana. Tsuke fuska yi na sake jaddadawa har lokacin baya farin ciki da ita. Na amince kin siyasa mace.
Ƙin siyasar mace a jinin Faruk yake, ba hasada yake min ba kuma yadda nake ɗauka. Ni ma daga lokacin na soma janye jiki da ita, amma da yake tana so na, haka nan nake samun muƙamai masu girma kuma na iya gudanar da ita bisa nasara. To daughter, wannan shine amsar tambayarki a taƙaice, don ban buɗe miki komai ba sai abin da ba a rasa ba. Hakika sakaci na tare da bin ruɗin ƙawaye ya janyo komai. Ina roƙon Allah ya sanya shine farko kuma na ƙarshe a cikin zuri'ata. Amin ya Rabbi. Rima ta ambata a hankali tana jin hanci saboda kalamanta ya saka ta cikin rauni, wato inda take tabbatar mata da ita da Abdulbasit har abada, wanda take jin wani shashi na zuciyarta na ƙaryatawa. Mami, kin ga rayuwa, wallahi na ƙara tsorata da sha'anin ƙawaye. Insha Allah zan yi taka tsantsan don kaidin su. Duk da ba wayanka ke baka kariya ba, neman taimakon Allah shine jagoran samun kariyar managarci. Tabbas haka ne daughter. Ni ma zan taya ku da addu'ar samun kariya daga sharrin mugayen ƙawaye da kuma nasara akan abokanan zamanku da sauran al'umma. Allah ya amsa mamin mu. Amin. Da ciki sallah na ji an soma kira. To, ta amsa tana sake gyara zama. Dan murmushi mami te don ta gano tana hutu ne. Ta miƙe ta shiga toilet. Rima ta kunna data tana bin fatan alkhairin da ake yi mata. Ba wani ta samu amsawa domin tana ganin amsawar nata tamkar ta aminta da auren ne. Maganar Abdulbasit ta gani, ta shiga da sauri. Dogon rubutu ne yi mata inda yake cewa: Amaryar Sagir, ina hanyar shigowa Najeriya saboda na kasa samun nutsuwa. Har sai na zo na gani gaban mamina, in kama hannunta na ɗora a ƙirjina inda za ta fahimci labarin da zan bata na damuwata. Na tabbata ba za ta rasa kalamai masu sanya ruhi ba da za ta gaya min. Sannan zan tambaye ta abin da ya sanya ta bar managarcin miji irin Abi da dalilinta na dawowa cikin rayuwarmu bayan mun gama zama cikakkun mutane. Sati ɗaya kacal zan yi na koma, na samu damar kammala abin da na ce yi. Wataƙila na kawo muku ziyara, wataƙila kuma waya za mu saboda rashin lokaci. Da sauri ta miƙe ta fice ɗakin zuwa falo. Shi ma ta fice zuwa wani rumfa da ya hango a gefe. Ta zauna tana sauke numfashi. Ta saka muryarta ta soma yi mishi voice inda ta bashi labarin da mami ta bata. Amma a taƙaice, domin dalilin da ta bar Abbi da ruɗin ƙawayen da ta afka da jinyar da ta sha tare da ƙaunar da take yi masa, su kaɗai ta sanar da shi tare da ƙarawa da cewa: Ya Abi, don girman Allah kada ka yi wa Abi ko mami wannan tambayan, saboda yana taso musu da tsohon miki. Haka yin sa tamkar rashin ɗa'a ne. Barinsa ya fi tunda rabin ruhinka ta jiyo maka komai kuma ta fahimta tare da yi wa lamarin uzuri. Domin ba don hakan ya afku ba, da bata zama babbar 'yar siyasa ba, ba don hakan ba da bata samu su twins ba, haka ba don haka ba da mami bata zama uwar 'ya'yan Abi ba. Lamarin yana cikin zanen ƙaddara kuma bata nuna maka ita ce mahaifiyarka ba saboda yi wa mami kara, kaga kenan ba ta da laifi. Hakan Allah ya tsaro sai ya faru, babu tsimi balle dabara face na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tana tura masa ta tsira wayar ido cikin afkawa wani tunani. Shin kina ina ne? Ta ware ido domin bata ga alamun yana online ba. Cikin rumfar da ke waje. Ok, shin kin amince da mami a uwa? 100% kuwa. Mami uwa ce ta gari. Ina girmama duk lamuranta. Zan so ta dawwama cikin farin ciki a gidan Abi har zuwa ƙarshen rayuwarta. Alhamdulillah. Thank you, Karimatu. Allah ya cika miki burinki na alkhairi. Amin, tare da kai. Alamar murmushi ya turo mata sannan ya ce, ni ma na aminta da ita tun da jimawa. Ina roƙon Allah ya bani ikon faranta mata tare da yi mata biyayya tamkar yadda Allah ya umarce mu da cewa mu bi uwa sau uku kafin uba. In Allah ya so Rima, zan yi wa mami biyayya za ta dawwama a cikin yin farin ciki da haihuwa na. Masha Allah, Allah ya cika maka buri. Amin. Tashi ki koma ciki saboda sanyin damuna. Kada ki kwashi mura. An gama yallaɓai. Ta furta ta hanyar tura masa saƙo ta voice. Rima, wa sai yaushe za mu daina hira da juna? Babu rana da yadda Allah. You mean za mu ci gaba da ɗaukar zunubi kenan? No, wata lokaci na zuwa ba da jimawa ba da za mu zama abu ɗaya.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.